Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. 11 ga watan Satumba kenan shekaru 20 da suka gabata, za mu ga mintuna 120 da suka sauya Amurka da kuma duniya. Za mu ga rahoton dalilin da ya sa waɗannan raƙuman Indiya masu ninkaya da ba a cika ganin irinsu ba ke fuskantar barazana. A gobe ne ake cika shekaru 20 tun lokacin da aka kai harin 11 ga watan Satumba Amurka. Ƙungiyar Alka'ida ce ta yi garkuwa da jirage huɗu, sannan ta yi amfani da su a matsayin makaman masu linzami akan wasu fitattun gine-gine a Amurkar. Mutum kusan 3,000 ne aka kashe. A kowace shekara dai tun daga shekarar 2001 Amurka tana dakatar da komai domin tunawa da dukkanin mutanen da harin ya shafa da kuma iyalansu. Abubuwan tunawa da mutanen da aka gudanar a baya a inda ginin cibiyar cinikayya ta duniya yake a da. Iyalai na sun riƙe hotuna, sannan an karanto dukkanin sunayen mutanen da suka rasu a lokacin. Gobe ne kuma za a yi shiru na minti 1, sannan za a kaɗa ƙararrawa da misalin ƙarfe 8:46 na safe agogon Amurkar. Martanin da Amurka dai ta mayar ga wannan bala'i da abin da ta kira yaƙi da ta'addanci ya ƙunshi mamayar wasu ƙasashe biyu da kuma ƙarin mace-macen mutane. Ga rahoton Ahmad Abba Abdullahi game da yadda al'amarin ya kasance a safiyar da ta sauya al'amura Amurkar da kuma a duniya.
Wata safiyar Talata kenan a New York shekaru 20 da suka wuce. Kamar dai a mafarki, mutane na shaida wani lamarin da ya sauya tarihi. Hayaki ya turnike a fitattun tagwayen gine-ginen New York.
I've just been told that what's happened here is that a plane has crashed into the World Trade Center.
Yanzu na ake gaya min cewa wani jirgi ne ya faɗo a cibiyar cinikayya ta duniya. Da farko an zaci cewa wani hatsari ne da ba a saba gani ba. To amma yayin da ake yada hotunan a faɗin duniya, sai wani jirgin kuma ya yi cikin gini na biyu. Ba zai yiwu a ce haɗari ne ba. An sanar da shugaba Bush a lokacin da yake ziyara a wata makaranta. Yayin da wutar ke ci, an shiga kwashe mutane daga cikin tagwayen gine-ginen, to amma wasu mutanen sun makale a ciki.
Yanzun nan na ga mutane na durowa daga ginin. Ina ƙoƙari in ga ko 'yar uwata na lahiya, tana cikin wancan ginin.
Jirgi na uku ya faɗo a Washington. A wannan karan an hari Pentagon ne, cibiyar tsaron Amurka. An ragargaza wani ɓangaren ginin. Can a New York kuma ɗaya daga cikin tagwayen gine-ginen ya ruguje.
Ginin ya zube, ya ruguje.
Ya Yesu, Ubangiji Yesu, O Yesu!
A daidai wannan lokacin kuma a Pennsylvania jirgi na huɗu na shirin faɗowa. Kamar dai sauran jiragen uku, wannan ma jirgin sufuri ne. Ya faɗo a wani fili kusa da garin Shanksville kafin ya isa wurin da ya niyyar zuwa, wanda ake jin Majalisar Dokokin Amurka ce. Gini na biyu na cibiyar cinikayya ta duniya ya ruguje. A ƙasa da sa'o'i 2 a jimlace kusan mutane 3,000 sun halaka. Maharan 'yan wata ƙungiya ce mai tsatsauran ra'ayi da ake kira Alƙa'ida. Sun yi garkuwa da jiragen saman suka mayar da su makamai masu linzami. Mutane 2,606 ne suka halaka a hare-haren tagwayen gine-ginen. 125 kuma sun rasa rayukansu a Pentagon.
Sa'annan fasinjoji da ma'aikatan jiragen huɗu su 246 sun halaka. Mamatan sun fito ne daga ƙasashe daban-daban har 77.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An sami sabuwar gwamnati a Lebanon a bayan watanni 13 ana rikicin siyasa, al'amarin da ya janyo kuɗin ƙasar ya rasa kashi 90 cikin 100 na darajarsa, sannan mutane da dama suka talauce. Shugaba Michel Aoun ya amince da gwamnatin da Prime Minister Najib Mikati ya nemi a kafa. Bangarorin siyasar ƙasar na ta rikici tsakaninsu tun lokacin da aka sami fashewar abubuwa a Beirut a bara. Wani kamfanin makamashin Rasha ya ce ya kammala aikin gina wani bututun iskar gas ƙarƙashin tekun Baltic daga Rashar zuwa Jamus domin ninka iskar gas ɗin da ake fitarwa zuwa Jamus. Ukraine da Amurka da ma wasu ƙasashe sun bayyana damuwarsu game da aikin. Suna fargabar cewa hakan zai ƙara wa masu ƙarfin da take da shi akan makamashin yankin. Ƙasashen Afirka kuwa za su karɓi allurar rigakafi sama da miliyan 100 ƙasa da abin da ya kamata a ce an ba su daga shirin nan na rarraba rigakafin na COVAX zuwa ƙarshen shekara. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya kenan. Kamata ya dai a ce nahiyar ta karɓi allurar rigakafi miliyan 520 zuwa watan Disamba. Raƙuman Indiya masu ninkaya waɗanda ba a cika gani irinsu ba na fuskantar barazana saboda masu kiwata su na fuskantar ƙalubale na neman kurmin da raƙuman za su rinƙa yin kiwo. Ga rahoton Haruna Ibrahim Kakangi.
Raƙuman kare na Indiya ko kuma raƙuma masu ninkaya nau'in raƙuma ne da ke ƙarewa. Ana samun su a cikin ruwan da ake samun gishiri a Kutch a jihar Gujarat. To amma masu kamfanonin gishiri na yin barazana ga rayuwar raƙuman.
Raƙuman kare na yin iyo ne don kaiwa cikin kurmi inda suke yin kiyo. Don haka masu su na kai su kiyo a kurmin Jangi da Bacau.
Masu yin gishiri na yankin na tara igon ruwa daga shiga cikin kurmin. Suna yin haka don samar da matattarar ɗibar gishiri. To amma idan babu ruwa, kurmin na kafewa da kuma bushewa. Hakan kuma na shafar wurin rayuwar raƙuman karai. Kamfanonin gishiri ba su amsa tambayoyinmu ba.
A da sai muna tafiyar kilomita 3 don kai raƙumanmu zuwa kurmi. A yanzu muna tafiyar tsawon kilomita 15 zuwa 20 tare da garkunanmu don ciyar da su. Dole a samu sharaɗi, kuma dole kamfanonin su kiyaye da ita. Ba za su iya ƙetare wannan sharaɗi ba na ƙwace mana makiyar raƙumanmu ba.
Makiyaya sun ce raƙuman suna mutuwa kuma bayan fadawa cikin matarar gishirin.
Raƙuma da yawa ma sun mutu daga shokin na wayoyin wutar lantarki a yankunan da kamfanoni ke aiki.
Gwamnati na tafiyar da shirye-shirye na kare hanyar abincin makiyaya da kuma wuraren kiwon raƙuma. To amma mutanen yankin na son a hukumance a ayyana kurmi a matsayin yankuna da ake baiwa kariya.
Idan hakan ta faru, 'yan bayanmu za su samu damar ganin waɗannan nau'ukan raƙuman, kuma za mu iya kare hanyar abincin waɗannan makiyayan.
To a gasar Premier League kuwa, Manchester United za ta karɓi bakoncin Newcastle a wasan da za a gadawar Cristiano Ronaldo zuwa Old Trafford bayan shekaru 12 da barinsa kulob ɗin. Tottenham wacce ke saman tebur za ta je gidan Crystal Palace, sannan zakarin Premier Manchester City za su kara da Leicester. Matasa biyu ne kuma za su fafata a wasan ƙarshe na gasar US Open ta mata a karan farko cikin shekaru 22. Emma Raducanu 'yar Birtaniya mai shekaru 18 za ta fafata a wasan ƙarshe na gasar da Leylah Fernandez 'yar shekaru 19 'yar ƙasar Canada. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.